Jagoran jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Garko wacce kudancin Kano, Alhaji Ibrahim Zakari Sarina, mai girma tsohon protocol ɗin mai girma tsohon gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, masu girma tsofaffin shugabannin ƙaramar hukumar Garko, mai girma tsohon mataimakin ƙaramar hukumar Garko, da sauran manyan baƙi, da mai girma tsohon speaker na ƙaramar hukumar Garko, da manyan baƙi da muka gayyata, da kuma sauran members na wannan ƙungiya ta Academy Project. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To hakika babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ga Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka da kuma wannan al'amari mai albarka da za a gabatar a wannan guri. Ina so in ga wa 'yan ƙaramar hukumar Garko, Allah ya azurta su da wani abu mai albarka a ƙaramar hukumar Garko, amma ba su sani ba. Shi ne ake cewa wai kaza ta kwana kan dami ba ta san ta kwana ba. Wato abin da nake so in gaya muku, irin baiwar da Allah ya yi muku 'yan ƙaramar hukumar Garko ba ta wuce ta da Allah ya azurta ku da Ibrahim Zakari Sarina ba a Garko. Wallahi wanda yake ganin Ibrahim Zakari Sarina a nesa, wallahi bai san shi ba, sai ya matse shi. Kuma mutum ne wanda yake wallahi kullum tunaninsa Garko, yaya Garko za ta ci gaba, yaya kuma zai taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Garko. Sai yasa nake tausaya mutanen da suke yin adawa da shi, suke so su yaƙe shi, kuma sun riga sun makara. Da girma jagora, ka yi haƙuri. Babu wani annabin Allah da bai samu jarrabawa ba, amma a ƙarshe nasara ya samu. Wallahi, wallahi, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba. Kuma Allah, Allah kai mana tsari da ranar da za mu yi maka butulci. Ba irin abin da bai mana a siyasa ba a ƙaramar hukumar Garko. Kuma duk wannan program ɗin da kuke ganin Academy Project tana gabatarwa, wallahi tallahi shawararsa ce. Wallahi shawararsa ce. Kuma bai taɓa zuwa da wani abu na son zuciya ƙwaya ɗaya ba. Wallahi an ba shi slot ma ya ce a je a raba wa jama'a. To wannan ina so ya kamata ga 'yan ƙaramar hukumar Garko, wallahi ku san waye Zakari kuma ku san me yake muku. Kullum dare da rana ƙoƙari yake kare mutunci ko ya kare mutunci ƙaramar hukumar Garko. Da girma tsohon sakatare, muna godiya. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta ka da lafiya da nisan kwana da arziki da wani masu albarka. Allah kuma ya albarkaci bayanka. Kuma muna godiya, wallahi ba za mu ma butulci ba. Kuma duk wanda ya ce zai sa kafa da ke, wallahi za mu saka shi. Irin wannan abin da Garko ta fara da shi, irin wannan abin da Garko ta fara da shi a ƙaramar hukumar Birni, an samu ɗan auta shi ma irin wannan. Shi ne Adamu Abdullahi Ungogi, Adamu Mukhtar Ungogi. Allah ya saka alkhairi. Allah ya yauƙaƙa maka arzikinka. Babu irin gudunmawar da baya kaiwa a ƙaramar hukumar Birni. Kuma mu mun san ba fin ƙarfinsa aka yi ba. Lokaci kawai muke jira. Allah ya taƙaita maka jira. Da alfarma annabi. Babu abin da zan ce, akwai wannan abin da ya faru a yau. Wallahi akwai limamin garin Makaɗi sai da ya zo gurin nan saboda tabbatar da abin da zai faru. Ƙanin mahaifina ne. Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Yawa mata godiya.
Magana empowerment kuwa da wani abu na ci gaba, wallahi farawa aka yi. In Allah ya kai mu cikin damuna ma, za mu gabatar da medical outreach a dukkan mazaɓunmu guda 10. Kuma insha Allahu lokacin da damuna ta yi nisa, hatsi ya tafi ƙasa, mutane suke fama ya za su ci da kansu. Mun tanaji hatsi da za mu zo mu bayar buhu 120 a ƙaramar hukumar.
Kuma ina so miƙa godiya ta ga mata, irin gudunmuwar da suke bamu da goyon baya. Su sha kuruminsu, ko da mulki ko ba mulki, za mu yi abin da muke yi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.